Zan ba ku wannan labarin, amma kada ku yi dariya. Duk wanda ya zama NYSC camp ya sa akwai gasar da ake yi ta wacce tafi kowa kyau, wacce tafi kowa diri, da kuma wanda ya fi kowa haɗuwa a maza da kowa da komai. So akwai wata friend ina sunanta Bilkisu, 'yar kudu ce, yarinya kyakkyawa. Ta fito gasar Miss NYSC amma bata ci ba saboda bata da hips. Bacin mun fito daga camp, sai Allah ya sa aka yi posting ɗin mu gari ɗaya da ita. Bayarabiya ce Bilkisun ka, ashe wannan rashin hips ya tsaya mata a zuciya. Bacin service yayi zafi, Bilkis ta kukkuce alawin ta siyo wani maganin ƙara girman hips a Instagram. Ba zan faɗi sunan mai da maganin ba saboda kada ce ina kashe mata kasuwa. Aka turo magani a jarka, ya zo har garin da muke. Suka yi waya da mai magani, ce mata magani ya zo, aka ce ta dinga sha sau uku, safe, rana da dare. Tamu ta zo ɗaya da ita, kusan duk abin da ta tana gaya mun. To ni na ranta 5,000 ɗin ma aka siyo maganin. Da magani ya iso, sha uku za a yi, safe, rana da dare. Rana ta farko da ta sha maganin da muka haɗa ita washe gari ta ce min ai maganin da ta sha shi wajen ta ji shi wani girgirgir kamar ba a jikin ta yake ba. Rana ta biyu da shan magani, waje ya fara kaikayi. Sai na ce mata kira mata ta tambaye ta ji ko haka magani yake. Da aka kira mata, sai mata ta ce ai abin ne yake fitowa. Ni kuma da aka gaya mu na ce kamar wata shuka. Da na dariya na ce kamar wata shuka, sai na garan Bilkisu ya ɓaci kawai, sai na shi na mai da abin wasa. Rana ta kaikayi ya ƙara yawa. Har ta kai ta kawo Bilkisu tana tafiya sai tana so su ɗan duwawun ta haka. Na ce mata, "Bilkisu, a ƙara kiran matan na a tambaye ta." Aka kira mata, mata su cewa ta ai magani ya karɓe ta, abin ne yake fitowa. Na ce to bara mu ga ikon Allah. Rana ta uku kaikayi ya ƙara yawa, Bilkisu ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Har ta kai ta kawo bata fito ofis aiki ba ma. Bacin na tashi daga ofis sai ba je in duba Bilkisu a ɗakin ta. Ina zuwa compound ɗin sai na ga Bilkisu tana tsalle-tsalle kamar tsuntsuwa. Ashe kaikayi ne ya ci yawa, ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Na ce mata a kira mai magani. Matan nan muguwa da aka kira sai cewa ta wai a dinga marin wajen fes fes. Bilkisu ta kira wata 'yan makociyarsu, aka fara dukan waje, aka tsinko tsumagiya chow chow. Ba sa wasa ba sai waje ya fara jini ba. Rana ta huɗu abu sai ya cira. Saman fatar wajen an da kish jini ya fito, wajen yayi jajawur. Ciki kuma kaikayi yake, ta rasa yadda za ta yi. Na ce a kira matan a tambaye ta. Da aka kira mata, ba sai ta ce mana tana wajen biki ba. A nan take na ce mata, "Bilkisu, ki daina shan maganin." Sai ce min ta ai ba a kyau sai an ci wuya. Rana ta biyar manaja ya tambaye ni ina Bilkis, domin ya saba ganin mu tare, ya ga bai ganta ba. Na ce masa ba ta da lafiya, amma na kira ta ma bata daga ba, shi ma ya kira ta bata daga ba. Sai ya tura ne ce in je in duba ta a gidansu. Ina zuwa gidansu Bilkis sai na ga Bilkisu a shema akan gado, ta yi gudawa, ta yi gudawa har ta gaji. Bilkisu bar san inda wayan ta yake ba ma. Da aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin a buɗe yake, ina buɗe na ganta, sai gaba ɗaya irin ta yi ƙuri kamar kuliya tana kallo na. Nan take na kira manaja, ya turo direban ofis na, aka ɗauke ta aka yi ta clinic. Jikinta duk ya mutu, ba ma ta iya magana. Ni ko ne wa likitan bayanin abin da ke faruwa. Aka ɗauko magani aka duba. Bilkisu ta kwana 3 a asibiti, sai da sha robar ruwa wajen kala nawa kafin ta farfaɗo. Shi yasa Hausawa suka ce ruwa a cokali ya ishi mai hankali wanka. Duk abin da zai kai da sai ka sha na kayan cikinka, ya bi na ta hanjinka, ya bi ta kodanka, ya wuce ya kai. Wallahi ku guje su, musamman haɗin ƙato.